أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci ina so, kamar yadda muka saba, duk in wani abu ya taso wanda yake da alaƙa da taɓa wato ainihin tarbiyyar al'ummarmu da kuma wargaza al'umma, kowa ya san ba ma ƙasa a gwiwa daidai wannan lokacin muka yi amfani da wannan dama domin ganin mun zaburar da iyaye da 'yan uwa game da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yansu. Game da wani abu, akwai wani abu da ya faru, ko in ce wani bidiyo da ya ɗan yawo kwanaki da aka nuno wasu 'yan samari haka da bulala a hannunsu suna ta jibgan wata, suna ta zane wata baiwar Allah, bayan Allah ma to 'yan mata haka suna ta zane su, wasu ma daga ciki suka riƙe su suka dinga musu aski, wanda aka yi ta wanda abin ya faru ne a jihar Bauchi, wanda daga baya rundunar 'yan sanda suka yi ta ƙoƙarin binciken ya abin ya faru, garin ya, garin ya, garin ya, kuma sun yi ƙoƙari sun binciko waɗannan yara, sannan an yi hira da su, hira da yake ɗauke da minti 14 da saƙon 36, wanda ina so ba dogon bayani zan yi ba, zan bar ku da hiran. Daga ƙarshe sai in cike da wasu bayanai da na saba yi dai ga iyaye ga kan dangane da amanan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su game da 'ya'yan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta su da shi. Da haka zan so yanzu in sa sautin kowa ya ji domin mu yi, sannan daga ƙarshe zan so masu wanda yadda dai muka saba ba da namba a dinga turo mana da saƙonni na shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata wato ainihin jan hankalin iyaye a kai. Zan kuma bayar daga ƙarshe, zan ba da namba. Na san dai wasu suna da numbers tun kuma Allah da za mu sa namba ɗin a comment, wanda yake so ya ɗauka ya mana message ta WhatsApp domin ya ba mu shawarwari game da makoman 'ya'yanmu da 'yan uwanmu game da sara suka. Abin ya fara wuce maza, ya fara zuwa kan mata. Bari in bar ku da sautin.
Me sunanki?
Halima Musa.
A ina kike da zama?
Nasar.
Me ya faru February 1st, ranar Litinin da ta wuce?
Eh, Eh, mun je Ƙofar Dumi ne sai wannan abu ya faru.
Me ya faru a Ƙofar Dumi?
Suka dake mu ya suka mana aski.
Su waye suka dake ku?
Da su Lasa da Lasa da Melaya da Bulbul.
Me kuka musu suka dake ku?
Ba abin da muka musu, idan mun je anguwansu shine suka dake mu, suka kama mu suka dake mu.
Ba ku musu wani laifi ba?
Ba abin da muka musu.
Akwai wani hukuncin da suka ce za su yi muku ne?
Mu ba mu musu komai ba dai, sai suka kama mu suka dake mu akan wancan yarinyar.
Akan wace ce suka dake ku?
Aisha.
Me sunanta?
Aisha.
Me ya haɗa ku da Aisha suka dake ku don ita?
Dama muna faɗa da ita. Sai ta kira mu mu je anguwan, shine da muka je anguwan shine mu ba mu san da su ta zo ba. Shine suka mana abu.
Waye yake fara da Aisha a cikin ku?
Ni ne.
Kike fara da Aisha?
Eh.
Sai Aisha ta kira ki a waya?
Eh, ta ce mu zo, ita da ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya, ashe ta kira su ne. Shine da ta kira su shine suka mana wannan abu.
Akan cewa idan kuka zo za ku je ku yi me a wajen da kuke?
Akan ta ce mana ɗazu ba mun je bakin kura mun fara faɗa, ta ce mana he sai wani ya sa ta anabe ta tafi, he ta kira mu a waya ta ce ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya, in muna iyawa mu zo firamaren Kandahar, shine muka je, ashe da
Ke kuma da su waye kuka je?
Ni da ƴan uwana muka je wa'innan matan nan.
Me dalili da yasa kika ɗauki ƴan uwanki kuka je?
Akan dama su sun taɓa zage-zagen su, sai aka kira su a waya aka ce musu akan gata nan da ta zo, sai muka ce mata gata nan da ta zo bakin kura.
Kun je wajen da wani makami ne ko wani abu?
Ba mu je da komai ba.
Asali kun je da niyan meye ne kuka je?
Akan dama ita muna zage-zage a waya, ni ba mu ba mu yi niyan zuwa ba. Tana ta zage-zage haka dai, na ce kai bari ya yi ta zagi ba, wallahi sai mun je. Shine muka je, shine aka fara faɗan. To shine ta ce mana da muka fara faɗan a bakin kura aka ce mana Mu bar wani mutane suka fara taruwa, sai muka tafi, sai muka bar gurin. Ya ta kira mu, ta ce mana ga ta nan a gurin Sabon Layi. Muka je Sabon Layi, ba ta nan. Shine ta ce mana in muna iyawa mu zo firamaren Kanda, ita ma ta shirya yanzu. Shine mu kuma muka je. Zuwan mu shine muka ganta da wa'innan kwarawan, shine suka mana wannan abu.
Me suka muke?
Aski suka mu.
Buɗe mu gani.
Suka mun duka. Gashi nan.
Me suka yi? Me suka yi amfani da shi suka aske miki kai?
Reza, da reza suka aske.
Suka yi amfani da shi suka aske miki kai?
Eh, har suka jijji mun ciwo.
Waye a cikin su ya aske miki kai? Ko za ki iya tunan su?
Mai laya ne mun aski.
Mai laya shi ya miki aski?
Eh.
Kuna da wani rikici ke da mai laya ne?
Ba mu da rikici da shi.
Kawai ya ɗauki aska ya aske miki kai ko da me?
Da reza ya aske mu.
To yanzu 'yan mata masu irin hali irin naki, ke wani irin kira za ki iya musu? Saboda a bisa ga alamu wannan abin da ya faru da ke izina ne ma waɗansu wanda suke da irin halinki. Lokacin da aka buge ki aka aske miki kai, kin je kin kai korafinki wajen 'yan sanda ko kin kai ƙara wajen iyayenki?
Mun je gida mun faɗa.
Kin gaya iyayenki?
Mun zo da mu suka ce mana in muka je muka kai ƙara har gida za su zo su sassari iyayenmu, ko ba su same mu ba za su sari iyayenmu. Shine muka ji tsoro a lokacin, ya muka ce mun san halin 'yan Ƙofar Dumi, za su yi abin da ya fi haka. Akan ma wannan Fa'iza ta ce za ta je ta kai ƙara. He mamanta ta ce ku tsaya ku gani dai, ba ku san ko da a ɗauki mataki ba. Shine muka ji daga baya an ce ana zuwa Ƙofar Dumin ma ana zuwa Fatura.
Ok. To yanzu ma 'yan mata masu da faɗa, wanda faɗa da bai da gaira ba gaira ba dalili, ke wani irin kira za ki musu?
Zan kira musu kiran da su daina, bayi da amfani.
To shikenan, mun gode. Ke shekarun ki?
Shekaru na 19.
A ina kike da zama?
Ina zama a unguwar mahaukata.
Anguwan waye?
Unguwar mahaukata.
Kina da wani aikin da kike yi?
A'a.
Kin yi karatun boko?
Na yi.
Me addinin ki?
Musulunci.
To za ki iya gaya mana ranar Litinin da ta wuce me ya faru tsakanin ki ke da 'yar uwarki wanda kika sa aka mata aski?
Gaskiya dama muna faɗa da ita, da ni da ita da wasu ƙawayenta su biyu. Sauran kuma yayinta muna faɗa da su saboda akan ƙawana shine.
Me ya asasa faɗan tsakaninku?
Faɗan da muke yi ita da ita wai akan saurayi.
Wai ne ko kuma da gaske ne?
A akan ita dai akan saurayi ne. Ni kuma ni dai ta zage ni kuma baran haƙura ba akan saurayi. Dan ban neme ta ba, in ta neme ni ne zamuyi.
To don me yasa kuke faɗa akan saurayi?
Wallahi ni ban san dalili ba, sai dai a tambaye ta.
Me sunan shi saurayin da kuke faɗa akan shi?
Wai sunan shi Dusha.
To me yasa kika ɗaga waya kika kira su kika ce idan suna da in sun isa su zo su same ki a wani waje? Suka zo suka same ki kuma alhali a wani lokacin kin tara samari, kuma bayan kin san ke na mace ne, su kuma mata ne. Faɗa ai tsakaninku na mata ne, me yasa kika ɗauko samari? Me dalilin ki?
Sun kira ni akan na je bakin kura. Da na je bakin kura muka haɗu da su. To dama ni ban san wani abu ba, sai suka kira ni na je bakin kura. Da suka je sai na gansu da wuƙa, na ga wata a cikinsu da wuƙa, wai ana ce mata Fa'iza a unguwar mahaukata. Sai na ganta da wuƙa a hannunta. Ni kuma lokacin da na je daga ni sai ƙanwana na je. Da na je sai na gansu sun zo kaina su shida. Shine ni kuma nake ce ba da ƙanwansu zan yi faɗa ba saboda ita ba sa'ana ba ne, sai dai in yi da yayinta.
Ba ki faɗa dalilin da yasa kika tara maza ba.
Ni maza ba ni na tara su ba. Da muka gama faɗan ne a bakin kura, da na fito na je zan je ni wani gida. Zan je in ɗauki takalmi don ba zan je gidanmu ba takalmi ba. Shine da na je.
Gidan waye kika je ɗaukan takalmi?
Gidan su Zara, ban ma shiga gidan ba sai muka haɗu da saurayin ita Halima.
Me sunan shi saurayin?
Sunan shi wai Lasa. Da muka haɗu da shi sai yake cewa ina Halima, sai nake cewa wallahi ban san inda take ba. Muna cikin haka da shi sai ga kiransa a waya, ga su nan a Awala suna jira na in zo mu tafi gobe. Ni kuma sai aka kira ni wani a Awala.
Saboda har ya gansu, har ya karɓi wuƙan ɗaya daga cikinsu. Sai yake ce mun ga su nan sun zo da wuƙa a hannayensu, kar ki je. Sai nake ce a'a, ka bari dan je kawai. Sai suka kira ni a lokacin, ni kuma ina ƙofar Dumi, shine na gaya musu inda nake saboda kar su ce ina jin tsoron su. Shine da na gaya musu sai suka ce bari su zo. Sai suka zo da napep ɗinsu. Da suka zo da napep ɗinsu gurin, ni kuma ban san dama suna da tsama da su. Wai sun ce ƙofar Dumi ba maza, ba kara ne 'yan daba. Ƙofar Dumi ba 'yan daba. Shine da suka riƙe su suke ce to an yi faɗa-faɗa, ke ma dole ki shiga ciki, tunda saboda faɗa-faɗan da aka yi wanda kuka yi kuna tare da su tun dama, don haka har da ke in ba ke ba ra'ayi ba. Shine suka haɗa mu duka, suka yi wa biyu aski, samarukansu suka sa aka musu aski saboda suna gurin.
Suwaye suwaye ne samarukan nan su wanda suka sa aka musu aski?
Samarukansu dai Lasa ne ɗaya.
Ya yi ma ya sa aka yi wa waye aski?
Wa Halima.
Wace ce Halima?
Ita ne Halima, ga ta.
Za ki iya nuna ta?
Eh, ga tan can.
Duk ki nuna mana ita Halima.
Ga ta nan wannan hoton ma.
Wanne ta bata magani?
Ga ta nan.
Ita ce mai suna Halima?
Eh.
Ita ne Lasa ya sa aka ta bata magani?
Ga ta nan, ita ne budurwar Lasa.
Ok, ita ne Lasa ya sa aka aske mata kai?
Eh, sai aka yi cewa sauran kar a musu aski tun da ba abin da ya haɗa.
Banda ita kuma sai waye aka aske kanta?
Sai wata wai Amira.
Ok, ita kuma waye sa aka aske mata kai?
Ita to ban sani ba, don saurayinta gaskiya bai zo wajen ba. Saurayinta bai gurin.
To shine dalilin faɗan guda ma akan samari kuma?
Eh.
Ba akan wani abu ba?
Ba akan wani abu.
To yanzu ke
Su kuma can akan ƙawana muke faɗa da su. Sun faɗa da ƙawana ne, sai su kuma sai suka zo suka dawo kaina. Shine kuma duk abin da ya shafe ta ya shafe ni, shine ne na shiga faɗa.
Ok, duk abin da ya shafi kawarki ya shafe ki, sai kika shiga mata.
Saboda a ƙofar gidanmu suka yi faɗa. Su sun zo su biyu. To lokacin ta fi ƙarfin su duka, sai ta biye su.
To angonku ba 'yan sanda ne? Ba hukuma ne a angonku?
Akwai.
To me yasa da
Aiki a CID.
A nan CID?
Eh.
Me sunan shi?
Sunan Allah.
Why?
Na Allah.
A nan CID nan?
Eh.
Ok, to me yasa ba ku je kun kai kara wajen shi ba duk abin da yake faruwa?
Lokacin da aka fara abin, dama na fim da suke faɗa, dama ta ce tana jin haushin wancan Amiran viral ɗin. Da ta ce tana jin haushinta, sai Amira, wai ana ce mata Amira Irau, sai ta ce bar a faɗi wani magana, in aka faɗa Amira za ta zo a yi faɗa da ita. Shine sai yarinyar sai aka ba da namba, sai take ce na ji kina zagi na akan wani wai Abba Small. Su ma faɗan su kenan. Sai ta suka fara na ta fara maganganu, ita ma tana zagi, ita ma wannan tana zagi, ya suke ce tana ina. Sai ni kuma na karɓi wayar na ce suna gidanmu. Sai da suka zo sai suka yi faɗa a ƙofar gidanmu, ta sa wancan yarinyar ita a kwata, ita kuma wannan ta gwaggware ta, ta ji mata ciwo.
To yanzu mata masu irin halinki da irin wannan abin ya faru, ba ku je kun kai kara wajen 'yan sanda ba, ba ku je kun kai korafi wajen 'yan sanda authority su ɗauka muku mataki ba, kuka ɗauki doka a hannunku. Mata masu irin hali irin naki, ke wani irin kira za ki iya musu?
To ga shi dai mu ma sun ga yadda aka mana, sai su ma su kiyaye.
Isiyaku.
Me sunan ki?
Fa'iza Isiyaku.
Shekarun ki nawa?
20.
A ina kike da zama?
Karofi wajen gidan masu.
Ranar Litinin da ya wuce wani abu ya faru tsakanin ku da 'yan kawayen ki na rikici. Me ya faru? Za ki iya gaya mana abin da ya faru?
Ni dai muna tare da Amira, sai muka je anguwan su Hauwa Nasarawa Jawo. Da muka je yawo take ce mana da Haliman su, sai na ce mata ina ne mu je, sai ta ce mun to he muka shiga nafe muka je muka samu su Karima. Sai Karima na cin kura ta same su. Shikenan muna tsaye sai ta sake kiran Haliman a waya. Halima ta ce mata i kin ce ki zo kuma baki zo ba, har yanzu ga mu a bakin kura. Sai Aisha yadda aka dan daɗe aka dan daɗe suka zo ita da kanwanta. Da suka zo sai suka fara fada da Halima. Da suka fara fada da Halima he aka raba su. Sai muka je a wala ba mu same ta ba. Ta sake kiranta ta ce tana Sabon Layi.
Ba mu je Sabon Layi bai ta sa kiran ta ce ga ta a daidai bayan firamaren Kandahar, ta zo ta same ta. Sai muka je, da muka je sai ga Aisha ta fito ita da kanwan. Tana fitowa sai wasu maza suka fito a bayan ta su biyu. Da suka fito suka zo suka tsaya a bayan mu, sai wasu ma suka sake fitowa, ya suka fito da yawa suka zagaye mu, suka ce mu tsuguna. Sai muka tsuguna, wai dangin din uwar mu mu ne za mu zo mu yi faɗa da budurwansa a unguwansu. Sai suka ɗaga mu suka ce mu je ma ba ma a nan za su mana hukunci ba. Muka je cikin Kandahar, wani gini an fara gina aka bari da bola a cikin gurin. Da muka je he suka ɗauko bulalu da adda da wuƙa da reza, aka zo aka ba ma mai layar reza ya yi ma Halima da ita da Amira aski. Ita kuma wannan ɗaya yaro mai masu ban san sunan yaron ba da adda a hannunsa akan ya ce ya sara Hauwa kaza kaza miye miye ɗinsa. Daga ciki ya masa magana ya ce ai batta, ai hukuncin da suka mana ma ya isa. Ne ya ce mata to ko ba yanzu ba da su haɗu a wani guri. Suka zo muka fito bakin titi muka tsari nafe muka tafi.
Me sunanki?
Hauwa Musa.
Shekarunki?
21.
A wani anguwa kike?
A Sarawa Jiyawa.
Za ki iya tuna abin da ya faru ran Litinin da ya wuce?
Eh, zan iya tunawa.
Me ya faru ranar?
A ranar ina tsaye a ƙofar gidanmu, ƙawayena guda biyu suka zo da Amira da Faiza ƙofar gidanmu. Akan dama muna maganar birthday na da su. Sai muna tsaye sai Karima ta kira Amira a waya akan ga Aishan nan zazzagin da ta yi, kuma ta ce ga ta nan za ta zo bakin kura ko ma meye ne a yi. Sai muka hau mashin ni da su dukanmu, mashin ɗaya ne ma muka hau mu uku. Sai muka je bakin kura. Muka kira su Kariman, Kariman ta fito ta same mu da Amira Wizi da ƙanwana. Sai suka zo su same mu muna tsaye. Ita ce yarinyar ma bata zo ba. Ce bata zo ba, ce mu Karima take ce mu je gidansu, ce a kar mu je gidansu saboda mun je gidansu tashin hankali ta a ce har gida muka biyo ta. Sai muka dawo muka bakin kura, muna dawowa su kuma suka ƙoƙarin shiga na fida su gudu. Sai muka bi su, bin su da mu yi. Sai suka je su suka fara faɗa a bayan firamaren Rariya. Suna cikin faɗa sai ni na ji in ban ma shiga ba, mun kuma dama duk ke faɗan ba, sai buɗan bakin.
To yan uwa, taƙaice kun ji bayani daga sautin wayannan mata da kuka ga a wasu bidiyo ana musu bulala. Abin da nake so jama'a su fahimta a cikin wannan bidiyo abu biyu ne. Na farko, idan kuka duba mas'alar rikici ne fa ta dabanci har da ɗauko makami mata. Kuma duka idan kuka duba wannan ba wanda za a ce ba inda an mata aure ba da wuri bata aje, dan cikinsu kakaf ɗinsu ba wacce take ƙasa da shekara 19, daga 19 ne zuwa sama. Kuma dukansu idan da an musu aure tun daga shekara 17, 18 da yanzu sun aje 'ya'ya. To amma abin mamaki kun ga matakin da suka samu kansu. To lalle wannan na haska ne ba don kuma sai don saboda yadda na saba faɗakarwa dai ba za mu daina ba. Saboda Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Kuma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Na biyu, idan kuka duba sunan samarin da suke ambatowa wanda suka yi wannan aika-aika, na farko duk sunan da ake ambatowa bai ma da alaƙa da sunan al'ada na farko kenan, bare addini. Duka suna ne na tantagariyan iskanci. Dama dai yana da alaƙa da al'ada na a ce su a'a bai ma da alaƙa da al'ada, bare ma ka alaƙanta shi da addini. Wayannan matan da kuka gansu su ne uwayen wasu gobe, mazan su ne ubannin wasu gobe. Wayannan har da wata wai ko Jamila Wizi ne na ji an ambata sunanta. Duka wayannan fa idan za su zo su haifi 'ya'ya nan gaba, ko suna so ko ba sa so, nan gaba akwai yiwuwar za su tsugunna za su haihu. Tsakaninka da Allah, a tunaninka wanda yake da hankali da sanin ya kamata da kuma sanin siyasar rayuwa, A tunaninka idan wayannan sun haifi yara, wasu yara kake tunanin za su haifa? Sannan a tunaninka wani generation kake tunanin za a samu? Wani generation za a samu? A future na al'ummar da za a samu, wani irin future kake tunanin za a tayar? Saboda haka ni ko ban ce komai ba, ko ban yi wani bayani mai nisa ba, ko kun fahimci abin da nake nufi kuma kun sani, ko ba wanda zai ce yana yi ba daidai ba ya ce bai san ba daidai yake ba. Wayannan fa mutanen suna da iyaye. Hatta iyayen sun san halin da ake ciki. Amma ku duba yadda aka bar yaran nan ba a aurar da su ba. Amma kalli yadda aka bar su suka kai mataki da su ma sun fara harkar daba ta in wacce ta mata ba daidai ba za ta ɗau makami ta je wajen wancan, wanda a wannan mu fa ba mu san mata fa da wannan ba, maza muka sani da wannan. Amma abin mamaki yanzu lalacewar mu da watsi da tarbiyyar 'ya'yanmu da barin su kara zube ya kai matakin da yanzu mata suna ɗaukar makamai su je su masu yaƙi mata 'yan uwansu. Kuma wannan abu a arewa, arewan da muke da taƙama da riƙon addini, duniya ta shaida cewa ana da riƙo da addini. Amma kalli irin wannan abin da ke faruwa. Muna nema mu koma jahiliya, ko a jahiliyyar mata Hausawa da arziki Allah ba irin wannan ba. Wayannan mata ya kamata a ce suna makaranta a yanzu wannan matakin, ko dai suna makaranta ko suna ɗakin aure. Ya kamata a ce ɗayansu ko dai alƙali, nurse ce ko barista, a ce ko ɗaya ta karanci mathematics tana aiki a banki, ɗaya ta zama teacher tana teaching. Aƙalla a ce wayannan matan za su amfani al'umma. Amma yanzu wannan kansu liability ne ga kansu ba ga al'ummarsu ba. Da haka mu abin da muke faɗi ma iyaye kullum fa muna ƙara kira kafin in ka je kiyama, kafin Allah ya kira ku, kafin Allah ya kira ɗanka ya tambaye shi ka sauke hakkin ubanka, sai Allah ya kira uban ka sauke hakkin ɗanka. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. Kun ga dai abin da ya faru, sun zo faɗa ne dai ake yi. Ku duba yadda suke magana, ku duba yadda suke magana malam. Dukkansu ba wacce in an mata aure yanzun nan ba a ce ta kai matakin ta ajiye yaro ba ko yarinya. So magana na na ƙarshe da nake so yi, yadda dai muka saba dai mai gaya muku cewa ku kiyaye, ku duba tarbiyyar yaranku. Arewa kullum abin da muke alfahari da shi shine yawan 'ya'ya, tara mata. But menene tara 'ya'yan da matan ya amfanar da mu? Me ya amfanar da mu? Wala ba komai sai hasara. Ba komai sai taɓewa, sai reni, sai wulakanci. Shine abin da ya ja mana, amma wallahi babu abin da ya tara yaran ya mana na rana, babu shi. Ba muna kushe tara a ka haifa ka tarbiyyantar da su. Haihuwan gasan dama ana gasan tarbiyya ma da shi ne, amma gasan haihuwan shi ake, amma ba a gasan tarbiyya. So to me wannan abubuwa da yake faruwa tsakanin ga Allah ya kamata mu duba, kowa ya je duba gidan shi a gyara, ku yi tsayin daka. In ba haka ba to da abin da ya ci wayannan zai ci sauran. Ba farin cikin mu ba ne yanzu ko ayan arna kuna ganin ana nusa suna irin wannan abu, sai ayan musulmai. Ga masu so su ba mu shawara za ku ga number game da irin wannan matsaloli. Wani irin kira kuke gani ya kamata mu ƙara yi na jan hankali? Kuna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan number 09031692424. Za ku iya ganin shi a ƙasan comment kamar yadda muka saba ba da number insha Allah.